Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan shafi namu ta My Grassroots. Shafi ne wanda muke koyar da abin da ya shafi tushen yaren Larabci, ma'ana yadda ake karanta haruffa ko kuma baƙaƙe a cikin ko kuma kalmomi a cikin yaren Larabci idan aka rubuta. Kada a manta, darussanmu na baya mun yi abin da ya shafi huruful hija'iyya daga alifun har zuwa ya'un, yadda ake karanta su, furucinsu, rubutunsu da dai sauransu. Muka zo muka gabatar da wasila yadda ake karanta baƙi ko kuma kalma idan an gan shi a rubuce a Larabci. Kada a manta, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya yi ƙoƙari ya yi subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa, domin wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi insha Allah. To insha Allah za mu fara ba da wasu misalanmu akan abin da ya shafi kasra kamar yadda muka gabatar insha Allah. Mun fara abin da ya shafi su fataha, kasra, dhamma, mun ba da misalai. Insha Allah yau ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ma'ana misalai na shi kasra ɗin kenan. Sai dai kada a manta muka ce abin da za mu yi amfani da shi shine farkon sauti na harafi. Misali kamar wannan lamun, wannan lamun ne, abin da za mu yi amfani da shi shine wannan l, l ɗin nan. Idan muka masa kasra, tunda kasra a ƙasa ake, sai ya zama li, sai ya zama li. Idan muka ɗauki kaman wannan jimun kenan, abin da za mu yi amfani da shi shine wannan j, j ɗin. Idan za mu masa kasra sai mu ce ji, jimun bil kasra ji. Idan muka ɗauki misali kaman wannan ta'un ne, abin da za mu yi amfani da shi shine t, t farkon sauti. In muka masa kasra sai ya zama t, sai ya zama t. Sannan harafi na gaba kaman wannan kefun kenan ko kuma kafun, idan muka masa kasra sai mu ɗauki sautin farko k, k, sai mu ce ki, sai mu ce ki. Sannan na ƙarshe shine kaman wannan zayyun kenan, idan za mu masa kasra, muka masa kasra sai mu ce zi, sai mu ce zi. Wannan sai mu ce zi. To wannan dai a taƙaice shine wannan li, lamun bil kasra li, jimun bil kasra ji, ta'un bil kasra ti, kefun bil kasra ki, zayun bil kasra zi. Wannan shine li, ji, ti, ki, zi. Wannan dai shine a taƙaice muka ce kasra ana amfani da shi, ma'ana kaman rubutun Hausa kaman I kenan. In ka ɗauki harafi sai kaman wannan lamun ɗin, sai mu ɗauki L sai mu masa I sai ya zama li. Kaman jimun sai mu ɗauki J sai mu masa I sai ya zama ji. Kaman ta'un sai mu ɗauki T sai mu masa I sai ya zama ti. Kaman kafun ko kefun sai mu ɗauki K sai mu masa I sai ya zama ki. Kaman zayun sai mu ɗauki Z sai mu masa I sai ya zama Z. Wannan dai a taƙaice shine yadda ake karanta wasali na kasra. Sannan muka ce a Hausance kaman shatattu kenan, shatattu, shatattu, shatatten sauti kenan. Sauti ana maimakon ka wangame baki irin na fataha ko kuma ka zumbura baki irin na dhamma, to shi kasra ana shate baki ne, ma'ana sai ka karya bakinka sai ka karanta shi, ma'ana shine yadda ake kasra a gurguje. Kada a manta, mutum idan bai yi subscribing ba ya yi subscribing, ya danna alamar ƙararrawa domin a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Ya yi liking, yana ba mu ƙwarin gwiwa, sannan idan yana da tambaya ya yi tambaya a comment section. Kada a manta, idan mutum bai bibiyi sauran darussa ba, ya yi ƙoƙari ya bi su, wannan zai ba shi dama ya fahimci karatun sauran darussan da muke yi, domin wannan ba shi ne farkon darasin ba. Bissalam.